Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Mafari Hargitsin Rayuwa, kashi na 54, wanda marubuciya Ummu Mu'azzam ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ya ci gaba da cewa, na rantse ki rubuta ki ajiye ido na idan wannan tsinanniyar yarinyar ya gana, sai dai uwarta ta naƙudar wata. Waya ce kana zaune da makashinka baka sani ba. Ashe tuntuni ita ta san ana nan ana shirin farmana da yaƙin basasa, amma ta fumfuris ta ki faɗa mana, bare mu yi ta kanmu. Ki tsoraci ɗan adam wallahi. Kuzajje mai tafiya da ƙafa biyu sallafara. Wai yanzu a ce tsawon lokacin nan ashe shegiyar yarinyar nan mai kama da takanɗa ta san inda yaran nan siyar suke, shi ne ba ta taɓa yunƙurin faɗa ba, ko da ya ai yake hannun hagu ba baƙon abin zama ba ne, duk jirgi ɗaya ya kwaso su. To kwaran kwatsa ba a daki bilis ba, farautar ta zan shiga yi ba dare ba rana. Wayyo ni Liti, duk mazaunai na sun yi tsami sun ɗori ruwa. Salli ga neman ko dai farfashewa mulamulai na suka yi, ya juyo mata abin zaman shi. Kawo da kanta ta yi tana miƙewa da ƙyar ta nufi cikin gidan, tana ayyana irin mummunan matakin da za ta ɗauka a kan Yagana. Ai ita ba a zube beniyar ƙwaryar rashin mutunci da ita, mutum ya kwashe ƙalau. Bayan komawar Biya Muradi Yusuf tare da tafi da ɗakin hotel kowannensu, shiru yayi yana saƙa cikin zuci. Ta ɓangaren Yusuf abu biyu ne zuwa uku. Na farko mutuwar ya kaka da ta girgiza shi ta kuma ba shi tsoro. Yawan zu yana tunanin da yanzu shi ne fa ya mutu. Me zai cewa Ubangijinsa akan tarin laifukan da yawan zu yana aikatawa? Tausayinta ya ji yana ninkuwa a ran shi, tare da alwashin da yake ɗaukar wa kansa na wanzuwa yana yi mata addu'a neman gafarar Ubangiji har zuwa tsayuwa nasa numfashin. Ƙaunar 'yar jaririyar da kafin ɗora idanunsa a kansu gaba ɗaya ta tsara shi ta shige shi ko ta ina, shi da Tafida a kan cewa abin da aka haifa ta nuna wasu alamu na halittarsa da ke nuna cewa nashi ne, ba zai amince da dangantakar 'yar da cewa ba jininsa ba ne. Kasancewar ya riga ya faɗa Tafida ya kaka 'yar talakawa ce, sun san cewa ba wani tsananta binciken su gwajin jini a tsakaninsa da 'yar da aka haifa za a yi ba, don haka suka tsara za su bar wa ya kaka abin da ta haifa, amma za su taimaka mata tsayin daka kamar yadda tun farko Biya Maraɗi Yusuf ya tsara, wato idan sun same ta kenan. Amma yanzu sai dai fa komai ya sauya ya birkice masa. Lokacin da ya rungume 'yarsa a ƙirjinsa ya ɗora idanunsa a kanta, kamannin mahaifiyarsa duk suka bayyana a kansu a halittar 'yar. Ta buɗe idanunta ta kalle shi, so irin na tsakanin ɗa da iyaye ya yi tasirinsa cikin ƙudurar Ubangiji. Wani irin so mai yawa mai tafa da tausayi da tsantsar zallar ƙauna marar gaurayi irin ta iyaye da suke da matuƙar kwalafuci da ƙawa zucin 'ya'yansu. Suka taso suka lulluɓe zuciya zuwa idanun Yarima Yusuf Abdulazizu. Ya ji zai iya sadaukar da komai da ya mallaka domin tsira da 'yar jaririyar 'yar da ta yi rashin ɗumin uwa na zuwanta duniya. Rashin mahaifiya a tare da ita ya kasara ilahirin gaban jikin shi. Ji yake ina ma yana na ranar da ta zo duniya, alhalin uwarta ba ta tare da ita. Da tun daga ranar zai fara gwada mata ƙauna da tattali mai tudu biyu iri na uwar ƙwarai da kuma jajirtaccen uba. Tausayinta yake, tausayin da bai taɓa jin yana yi wa wani mahaluki irinsa ba.
Bai ƙi ba a ce tun daga ranar haihuwarta har zuwa lokacin da za ta mallaki hankalinta tana kan ƙirjinsa, ya zama wajen kwanciyar baccinta. So yake ya yi mata rumfa ya zama mamarta kuma babanta, ya zama ya cika shi gurbin da duk wani makusanci da yaron zai nema cikin rayuwarsa na ƙuruciya. Bai son ta tashi cikin maraici, tunanin hakan kawai na sauke ƙwalla idanun shi. Yana kuma katange tunaninsa daga duk wani ƙalubale da kasancewar 'yan rayuwarsa zai iya samarwa. Ko yanzu baby ta daina kuka? Ya tambayi Tafida wanda ya rabka tagumi hannu biyu ya zurfafa cikin tunanin yanayin da ya hango da alamomin da suka bayyana kansu ga Yarima daga lokacin da ya ɗora idanunsa akan yarinyar da a yanzu yake hango alamun zamantowarta barazana ga farin cikin mutane da dama da suke kewaye da Yarima. Shi ya san wane ne Yusuf. A lokuta da dama ba sai ya masa bayani ba yake fahimtar abin da ke cikin zuciyarsa. Sai dai ya san wannan karan Yarima zai zo da wani al'amari mai girma muddin ya nuna son 'yar ta tsaya tare da shi cikin rayuwarsa. Abin da hakan zai haifar ba abu ne mai daɗi ba, bai son ko tunawa yau a ce Yarima Yusuf ya doshi cikin masarauta tare da ɗiyar da ya haifa ba tare da aure ba, al'amura za su rincaɓe. Kai kawo yake cikin tunaninsa yana son samar da hanyar da zai bi ya dakatar da yunƙurin Yarima ya bar ɗiyar nan a inda ya dace ta zauna. Tunaninsa ya katse lokacin da ya ji Yusuf ɗin na yi masa magana. Ɗagowa ya dube shi. Me kake faɗi Yarima, ban ji ba? Ɗiyar nan ko ta daina kuka yanzu, wace irin madarar jarirai ake bata? Tafi da tsayawa yana kallon Yusuf, anya kuwa ranka ya daɗe Yarima, ba a bar batun jaririyar na haka nan ba? Ba ka gani Allah ne ya dube mu ya kawo hanyar da za mu samu matsala akan wanka lamari, ya kawar da uwar ɗiyar domin mu samu mafita. Abin da ni nake ganin shine ka bar ɗiyar nan wajen masu riƙonta, tunda ba mu riga mun sanar da wani abin da ya shafi asalinmu ba ga mutanen nan. Sai mu juya baya mu tahi abinmu ba tare da kowa ya san inda za a same ka ba. Ta iya yiwuwa ka dinga yin aiki ta wata hanya mai nisa wadda zai dinga isowa ga ita ɗiyar nan. Domin fa ka sani ita wannan ɗiya babbar barazana take a gare mu Yarima da ma masarauta baki ɗaya. Ko kuwa me kake tunani ne Yarima? Ko kuwa matsala ba ta zo mana ba? Ya karasa zancen yana kwantar da murya ganin yadda Yusuf ke yi masa wani irin kallo mai ƙarfi da ke bayyana ɓacin rai da yake cikin ran shi. Tafi da me kake faɗi haka mai kaushi? Kana nufin na bar ɗiyata jaririya nan Najeriya hannun mutanen da ban sani ba? Kaka kake son rayuwar 'yata ta kasance cikin wahala tare da rashin galihu? Baka tunanin tarihi zai maimaita kansa ga ɗiyata? Rashin galihu ya sa ta faɗa kwatankwacin halin da mahaifiyarta ta shiga har ya zama silar faɗawar ta halin da ya zama silar samar ga ɗiya. Ina son ɗiyata tafi da duniya za ta kasance tare da ni, duk rintsi ni ai mahaifinta ne. A asale tafi da ya miƙe tsaye, amma ka san ita wagga ɗiya da take ba ta halali ba ce ko? Ita ɗin baka samar da ita ta tsaftatacciyar hanya ba. Ita ɗin barazana ce ga martabar iyayenka da danginka baki ɗaya. Barazana ce ga hawanka karagar mulkin masarautarmu. Ƙazanta ce ita wacce ya kamata ka ji kunyar bayyana ta. Tsawar da Yarima Yusuf ya yi masa ya hana shi komai zai yanke tsakaninmu. Idan ka sake tozarta ɗiyata ta fida, ita ɗin batta da laifin komai, aini ne za a hukunta. Ita ga ɗiya ba ta tare da daudar komai, ita ai abin tausayawa ce. Ita ce ƙaddara ta tafi da ina roƙonka da ka taimaka mana, ni da ɗiyata. Ka tsaya tare da ni bisa lamura ta, ni na sani mai tarin laifuka ne. Ka duba wannan ɗiya mai tarin rauni.
Yarima Yusuf ya ƙarasa zancen tare da share 'yar siririyar ƙwalla da ta sako mishi. So yake ya samu mai taya shi son ɗiyar shi, so yake a bashi ƙarfin gwiwar tsaya mata. Tafida yana da mahimmanci cikin rayuwarsa, bai son ya juya masa baya a wannan gaɓar. Tare da wani irin yanayi yake kallonsa, bai son tausayin da ya fara ji ya rinjaye sa har ya taya shi aikata abin da ya san zai cutar da shi mummunan cutarwa. Zai kawo tsaiko akan ci gaban rayuwarsa. Idan ya haka shi ya san bai kyauta ba, amintaka ba ta cika ba, kuma ta shi fushin iyayen Yarima sai ya shafe shi. Kai shi fa ba shi da ƙwarin gwiwar da zai ba da goyon baya ga Yarima a wannan gaɓar. Yarima, idan ka ɗau ɗiya jaririya irin wannan ka tafi da ita zuwa ina? Zan yi amre na ba da riƙonta ga Maimunatu, za ta riƙa min ita. Kana da tabbacin 'yar sarkin Agadas ɗiyar gata irinta za ta yadda ta yi maka riƙon 'ya? Nakan iya haƙurewa daga amranta muddin bata riƙon ɗiyata ba. Murmushin takaici Tafi da ya yi kace da mai martaba da Hajiya Umma da 'yan uwan Kame. Ƙaddara ce ta zo a haka, na san Umma za ta fahimce ni, ta fahimtar da mai martaba, 'yan uwa za su min uzuri da afuwa. Wane irin tanadi kake tunanin makiya za su yi ta hanyar ɗiyan nan su kawo naƙasu cikin rayuwarka tare da lalata mana sunan masarauta? Maƙiyi shi a kullum maƙiyi ne, shi kuma jajirtaccen namiji bai da ɓadda maƙiyansa yake. Gyaɗa kai Tafi da yake yana iya hasaso girmamman rikicin da Yusuf yake neman tsunduma kansa cikin rayuwa. Allah shi ba da sa'a Yarima, amin. Yarima ya amsa yana jin daɗin ganin kamar Tafida ya sauko zai goya masa baya. Yaushe za mu koma ga ɗiyar nan ɗan uwa? Gobe iwar haka na rantse a ƙasata ta haihuwa. Gobe kake koma ɗan uwa? Ya tambaya. Bayan Tafida ya ce gobe za ta yi mai a ƙasarsa ta haihuwa. To zaman me zan yi a nan na baro aiki na? Gobe da izinin Allah nake komawa. Allah shi kai mu, Yarima Yusuf ya ce yana ƙarasawa gaban windon ɗakin. Ya yaye labulen yana kallon rana da ta yi yamma take gab da tafiya. Ransa cike tab da son sake ganin fuskar ɗiyar shi. Washe gari da misalin ƙarfe 9 na safe jirgi ya ɗaga da Tafida zuwa birnin Lagos, inda can zai wuce ƙasarsu. Dukkaninsu shi da Biya Maraɗi babu mai isasshiyar walwala suka yi sallama, alhalin ba su kai ga cimma ɗaya ga kan matsalarsu ba. Duk da cewa ɓangaren Yusuf ya ji kaso 60 cikin 100 na damuwarsa ta tafi, saboda ya bayyana ta ga aminin nashi, ya kuma san Tafida zai yi duk yadda zai yi ya daidaita komai a gida kafin komawarsa. Yanzu babbar matsalarsa ita ce rayuwar ɗiyarsa. A daren jiya kwana yayi yana dogon nazari akan yadda zai yi ya ga ya bata ingantacciyar rayuwa ba tare da gurɓatacciyar hanyar da aka samar da ita ta zama ƙalubale a gare ta ba. Da mutum yana iya sauya ƙaddararsa a daren jiya, da ya juya ya gyaro hanyar da aka yi 'yarta nan ta zo duniya, amma ya riga ya san bakin alƙalami ya bushe. Hakan ya sa ya ɗau ƙudurin zai jajirce a kan duk wani ƙalubale da shi zai iya cin karo da shi cikin rayuwarsa wajen ganin ya inganta tare da kyautata rayuwar ɗiyarsa ta farko a duniya. Tafida kuwa ya bar ƙasar cike tab da tunani yaya zai yi ya ga ya ɓoye wa Hajiya Umma musabbabin shiga damuwar Yarima. Ya zai yi ya ɓoye mata irin mummunan aikin da Yarima ya aikata. Ya zai yi ya ɓoye mata samuwar wata haramtacciyar ɗiya daga tsatsanta. Komai yana neman kubce mashi. Shi ya kasance a tsakiya ne, ɗan aike ne shi. Sai dai saƙon da zai koma da shi yau mai nauyi ne wanda ya fi ƙarfin fitowa daga kan harshensa.
Ta uwa, anan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.